Ƙasar Amurka ya yaɗa a cikin social media, ya ce cikin daren jiya 25 ga wannan watan na Disambar sun kai hari a wajejen arewacin Najeriya na jirgin sama, sun kai ma wa 'yan ta'adda hari. Kafin mu yi wannan maganan, sai mu yi maganar diplomasiyyar Niger. Jakadiyar ƙasar Niger, matar tsohon shugaban ƙasar Niger Ibrahim Bare Mai Nasara, Allah ji kanshi da rahama, ta je ta aje takardunta na aiki a fadan shugaban ƙasar Amurka. Kamar kuke gani wannan hoton, ta kai ta aje takardunta, ya zamanto yanzu a hukumce, a takardance, matar tsohon shugaban ƙasarmu za ta fara aikinta a ƙasar Amurka. Wannan abu ne mai nauyi akan wannan baiwa Allah, wanda kuma mun yarda da cewa insha Allah da experience kinta da son ƙasanta za ta gyara alaƙar Niger da ƙasar Amurka. Musamman ma Donald Trump da muka gani ya ƙuntata ma ƙasashen Afirka, yana ganin cewa ƙasa ne wanda yana iya musu duka cin zarafi, ya yi abin da ya ga dama. Da muka gani wasu 'yan satuttuka da ya sa Niger cikin ƙasashen wanda aka hana musu vizan shiga cikin Amurka. Yanzu rahoto daga makarabban mutane da suke amma da hukuma tamu ta Niger na cewa ita ma Niger yanzu ta ɗauki ƙararin a hana duka wani ɗan Amurka vizan shiga Niger. Ba nan ta tsaya ba. Duka wani ɗan Amurka wanda ya ma yana da visa a hannun shi, Niger ta ce kai ya zo mata ƙasa. Wannan cikin iya diplomasiya ne na maidawa. Ga masu tambayan cewa menene ɗan Amurka zai zo ya yi a cikin Niger, to akwai Amurkawa da yawa da yawa a cikin Niger suna yin ko kasuwanci ko kuma wani abu. Ana abu ne wanda har ya shahi mutane da yawa 'yan uwanmu, tunda akwai 'yan Niger wanda sun tafi sun zauna ƙasar Amurka, sun ɗauki nationalitan a ƙasar Amurka. Akwai wanda ɗiyansu a can aka aihe su, ba su samu suka yi nationalitan Niger ba, nationalitan ƙasar Amurka ce gare su. To ya ne yanzu za a yi su zo Niger? Kenan su ma abun ya shahe su. Amma duk da haka mu mun yarda da wannan decision da aka ɗauka, tunda decision ce ta gyaran gida. Duk mutumin da ya buge ka, kai ma ka maida mishi bugu da bugu guda 10 ma. Niger muna jinjina wannan decision kin ta hana 'yan Amurka vizan shiga Niger, mu ma haka. Kenan ga diplomasiya ta matar tsohon shugaban ƙasa, da fatan za ta sauƙaƙa duka hayaniyar da take faruwa, hankali ya kwanta, da fatan kuma shi ma Donald Trump zai gane da cewa ƙasashen Afirka yanzu ba su ɗaukan raini. Ƙasashen Afirka da ba su ɗaukan raini, sai mu yi maganan abu mai mahimmanci mai haɗari, musamman ma ga arewacin Najeriya. Cikin daren 25 ga wannan watan na Disamba, Donald Trump, shugaban ƙasar Amurka, ya yada a cikin yanar gizo-gizo, ya ce ya ba da umarni a kai hari ta jirgin sama a arewacin Najeriya a wuraren 'yan ta'adda da suke kiransu IS, ISIS kenan. To a nan shine tambayan da ake. Trump ya tada jirage, wasu suka ce an tado jiragen nan ne daga Ghana a wasu labarai da suka faɗi. Trump ya tado jirage sun kai hari a cikin Najeriya. Wannan da farko abu ne na cin zarafin ƙasa gaba ɗayanta. Amma dole mu yarda da cewa abun nan ya faru ne tare da haɗin kan mahukuntan Najeriya. Idan 'yan mun koma wasu 'yan satuttuka baya, Nuhu Ribadu da Trump ya yi barazanar zai kai mana hari, sai Nuhu Ribadu ya ɗauki babban tawaga ya tafi garin Washington a ƙasar Amurka, suka tantamna da manya na ƙasar Amurka, manyan mahukunta a ƙasar Amurka, na cewa za su sa yarjejeniya don su kawo tsaro, har suka ce ƙasar Amurka za ta tallafa ma Najeriya da kayayyaki na tsaro. Yanzu sai muka gani bayan wasu 'yan satuttuka Amurka ta kai hari a Nijeriya, kuma ake cewa a wajejen jihar Sokoto ne aka kai wannan harin. Tare da cewa kenan shi Nuhu Ribadu da ya je ya zamna da shugabannin ƙasashen Amurka, ba wai ya zamna da su ba ne don ya nuna musu da cewa Nijeriya tana ƙoƙari, kawai ya je ya zamna ne sun ba shi umarni, sun ce za su kai hari, kuma ya yarda. Ba nan ta tsaya ba, ofishin ministan harkokin wajen Najeriya, Ambassador Yusuf Tuggar, suka hiddo bayani wannan da kuke gani na cewa sun san da wannan harin da aka kai, kuma suka ce suna ma jinjina shi dan tsaro ne zai kawo a Nijeriya. Suka ce kuma alaƙansu ta tsaro, hulɗa tsakanin Najeriya da Amurka na wajejen tsaro za ta ci gaba, wannan abun su sun yarda da shi. Daga wajen shi, shi kuma sektarin yaƙi na ƙasar Amurka, Pete Hegseth, ina ga haka ne sunan shi, shi ma ya hito ya ce ya jinjina wannan decision ta shugaban ƙasar Amurka na a kai hari a cikin Najeriya, sannan kuma ya gode ma hukumar Najeriya na cooperation, na ba da haɗin kai da suka yi. Ni a nan ina iya cewa abu ne mai haɗari ga 'yan arewacin Najeriya, tunda cewa yi arewacin Najeriya, kuma garuruwan da suke wajejen arewacin Najeriya su ne su Jigawa, Sokoto, Kaduna, Kano, Katsina, Kebbi da su Zamfara duka arewaci ne abun da ya shafa a wannan abu. Yanzu wannan harin an ce a kai shi, an kai shi a Sokoto ne. Shekara da shekaru ƙasar Amurka ta kai yaƙi a duka faɗin duniya, babu wurin da Amurka ba ta kai yaƙi ba. Amma sai ku gaya mana ƙasa ɗaya wanda yaƙe-yaƙen ƙasar Amurka ya je hidda su ko daga ta'addanci, ko ya hidda su idan suna cewa akwai dictator ne su hidda shi, ko kuma ya kawo musu zaman lafiya. Ku diba duka ƙasashen da Amurka yau ta yaƙa, babu ƙasar da take zaman lafiya. Ku diba duka ƙasashen da Amurka ta ce ta kai tana tallafa musu, babu a gaske ƙasar da Amurka ta tsare. Nan in mun ce tsaro, sai in baku misalin ƙasar Qatar. Lokacin shekaran da ta huce nan da aka yi bama-bamai tsakanin ƙasa masu kiran kansu da Yahudawan nan da ƙasar Falastinawa, a lokacin da Amurka da Yahudawan nan suka bugi ƙasar Iran, Iran sai ta mai da hari a ƙasar Qatar, tunda daga nan ne filin jiragen Amurka ya bugi Iran. Iran sai ta mai da hari a ƙasar Qatar, Amurka bata kare Qatar ba. Bayan shi kuma sai muka gani da wasu wata 2 da suka huce kaɗai, ƙasar Isra'ila ita ma ta kai hari a ƙasar Qatar, amma Amurka bata hito ta yi magana ba. Amurka bata kare kowa, Amurka kanta take karewa. Hare-haren nan da suke kaiwa a wajejen amma arewacin Najeriya da ake magana ba don kare 'yan ta'adda ba ne. Trump bai damu da a kashe musulmi, a kashe Christian, a kashe wani ba, bai damu da su ba. Trump arzikin da yake wurin nan ne yake zuwa ya nema, kuma abun nan yana faruwa tare da haɗin kan mahukuntan Nijeriya. Ga sunan mun gani wanda a ƙiri-ƙiri sun hito yanzu ba su ɓoyewa, sun ce sun san abun nan da ake. Ba abu ne mai daɗi, kuma ba abu ne da zai kawo alheri. Duk inda jirgin yaƙin Amurka ya biya huce, babu alheri a wurin. Sannan kuma mu 'yan Nijar sai mu yi godiya ga Allah na cewa Allah ya kare mu daga wata fitina wadda da taso ta taso tsakaninmu da 'yan Nijeriya ta ɓata mana duka wata 'yan uwantakarmu ta dubunnai da Allah ya yi mana, da har yau sojawan ƙasar Amurka suna cikin Nijar. Alhamdulillah da cewa mun kore su ne Trump ya zo ya fara wannan hayaniyan. Da suna cikin Nijar, da har yanzu kuma 'yan siyasa suke mulkin Nijar, babu yanda za a yi, sai dai mu ji ana tada jirage daga Nijar suna zuwa suna sabke bama-bamai a cikin 'yan uwanmu a ƙasar Najeriya, abin da mu taɓa fatan shi ba. Alhamdulillah da Allah ya kare mu daga wannan fitinan, kuma muke addu'a Allah ya kare Najeriya gaba ɗayanta, musamman ma yanzu da aka sa arewacin Najeriya a ido ake neman a tada musu hankali. Muke fatan Allah ya kawo tsaro da zaman lafiya, kuma Allah ya nisanci Najeriya gaba ɗayanta da fitinonin nan da sharrin nan da 'yan siyasan ko 'yan Nijeriya ko su 'yan ƙasar Amurka da suke neman su kawo.